Cutar Ebola tana ci gaba da ɗaukar rayuka a faɗin ƙasar Gini. Mafi yawan jama'ar ƙasar su kimanin miliyan 2 suna zaune ne a babban birnin ƙasar Conakry, inda nan ne mafi yawan harkokin kasuwanci suke. Sai dai kuma kamar a sauran ɓangarorin ƙasar, annobar cutar Ebola tana yin illa ga ƙananan 'yan kasuwa, musamman ma masu kasa hajarsu a bakin titi. Babban saƙon da ake ta watsawa a wannan ƙasa shine mutane su riƙa wanke hannayensu.
When I finish work, I'm gonna wash my hand.
Idan na kammala hada-hada sai na wanke hannuna, sannan sai in ci gaba da aiki, domin ban san wane ne ke ɗauke da cutar Ebola ba.
Amma lamarin yawan wanke hannun ya buɗe wasu kasuwa. Waɗannan bokitai da ake sanya wa famfo ana ajiye su ne a ƙofar kowanne shago da kuma ofishi. Ko ina ka duba za ka ga irin waɗannan bokitai. Sai dai kuma a nan ba kowa ne yake shirye ya bar al'adar da aka saba da ita ba.
Malheureusement, l'urgence sanitaire a voulu qu'en réalité,
Barkewar wannan cutar ta sa dole a soma da sauya halayen jama'a. Jama'a a Gini sun saba da al'adar yin musabiha da kuma yin abubuwa da dama kamar cin abinci tare da jama'a. Amma Ebola cuta ce mai illa sosai.
Tuni dai gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da wani shirin wayar da kan jama'a da ya haɗa da malaman addini da shugabannin gargajiya. Ana fatan hakan zai taimaka wajen yaƙi da cutar Ebola.